أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muni wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai tarin albarka. Muni wa Allah godiya bisa aka muna roƙonsa Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. Yan uwa, kamar yadda kuka sani, mukan gabatar da karatu cikin wannan littafi Sharh Nazmil Waraqat, wanda littafi ne wanda mun yi nisa cikinsa. Cikin ikon Allah karatun ya ɗan dakata saboda waɗansu uzure-uzure, kuma cikin ikon Allah an samu farag ko kuma fursa na ci gaba, da haka mun ci gaba kamar yadda ake gani. Satin da ya wuce ina ganin muna cikin shafi na 104 ko 104, haka yake, shafi na 104 muke ciki, shafi na 104 muke ciki satin da ya wuce. Dan mun karanta wannan baitin kuma ina jin mun yi sharhinsa. Shafi na 104, waɗanda suke da PDF za su duba su ga haka. Mun karanta wannan baitin, wa kullu mubahamin min al-asma'i min za kamali sharti wal jaza'i, wanda muna cikin babul am, babin da ke magana akan am, wanda ɗalibin usulul fiqhi dole ne ya san dawabit ko kuma ƙawa'id na wa'annan, saboda su ne suke ƙarƙashin dalalatul alfaz, da shi ne mutum ke iya shiga ya istinbati na wani hukunci. Amma in bai san wa'annan abubuwan ba, to ba yanda za a yi ya shiga cikin aya ko hadisi kuma ya fito da hukunci daidai, sai dai ya jahilci ko ya barna. Saboda wa'annan ƙa'idodin su ne ake shiga da su, kamar fatanya ne. Ka shiga cikin gona za ka yi noma, in ba ka da fatanya ba yanda za a yi ka yi noma kuma noman nan ya yiwu. Shi yasa to muke karantar da wannan ilimi, duk da yake mu ma ɗin ɗalibai ne cikinsa. Allah ya ba mu fahimta gaba ɗaya. Za mu tashi baiti na gaba, shine wa lafzu man fi aqilin wa lafzu ma fi ghairihi wa lafzu ayyin fihima. Shine baiti da za mu tashi cikin wannan littafi. Malam ya ce wa lafzu man, hakan nan da lafazin man, fi aqilin, cikin mai hankali, to cikin halitta wacce take da hankali ko kuma wacce a asalinta take hankaltar abu. An gane, saboda za ta iya yiwuwa mutum ne amma kuma a masa amfani da man kuma mahaukaci ne. Shi yasa amma kaga asalin mutum, sha'anin mutum shine ya hankalci abu, wannan asulu kenan. Abin da ya zo tariq khilaful asli wani abu ne daban. An gane, za a kasance cikin asali ne, istishabul asli kenan, baqa'u ma kana ala ma kana. Asalin mutum yana da hankali. To sai malam yake yin bayani dangane da alfazul umum, bayan a baya ya gaya mana cewa wa kullu mubahamin min al asma'i, dukkanin wani mubahami daga cikin sunaye, wanda mun yi bayani mun kawo, an gane, waɗansu anwa na cikin al'asma'ul mubahama, wanda duk mun kawo amsila irin su asma'u sharti, irin su al'asma'ul mausula. An gane, duk mun kawo amsila a baya. To sai malam ya ci gaba da bayanin alfazul umum, ya ce wa lafzu man, akwai lafazin man, Shi ma yana daga cikin alfazul umum. Wa lafzu ma, akwai lafazin ma, ita ma tana daga cikin alfazul umumi. Man tana daga ciki, ma tana daga cikin alfazul umum. Yace to fi ghairihi, wa lafzu ma fi ghairihi ay fi ghairi al-aqil, wa lafzu man fi aqilin, wa lafzu ma fi ghairihi. Wato lafazin man cikin mai hankali da kuma ma cikin wani mai hankali, ghairul aqil kenan lafazin ma. Sannan ya ce wa lafzu ayyin fihima, sa'annan akwai lafazi na ayyu cikin su ma ɗin da man, ko cikin al'aqil da ghairu aqil. An gane? Sai malam ya ce sharhi za mu karanta. Malam ya ce lafzu man, ya ce lafazin man takunu lil aqili, tana kasancewa ga mai hankali. Man ana amfani da ita ga mai hankali. Man wannan asali kenan. Daman ƙa'ida akan gina ta ne alal aghlabiyya, an gane, ta hanyar al-istiqra. In aka bi aka yi istiqra ta nan aka ga cewa galibin abin, an gane, kaza ne, to sai a kafa ƙa'ida a kansa. Shi yasa wannan yana yi mana magana asali ne, shine takunu lil aqili, takan kasance ga mai hankali ita man. Yace wa lafzu ma, lafazin ma kuma li ghairi al aqili, tana kasancewa ga wani mai hankali, mara hankali kenan. Sai ya ce wa lafzu ayyi, sa'annan lafazin ayyu ita kuma salihatun lil aqil wa li ghairi al aqil, tana dacewa ga mai hankali, tana dacewa ga mara hankali, duk akan iya amfani da ita cikin al'aqil, cikin ghairul aqil. Ita ayyu kenan. Shine inda ya ce wa lafzu ayyin fihima, ay fil aqil wa ghairil aqil, shine fihima din. Wannan kenan. Sai malam ya ce wal muradu bil aqili huna, wal muradu bil aqil huna, abinda ake nufi da al aqil a nan, ya ce ma min sha'anihi an ya'qila, shine wanda daga sha'aninsa ya hankalta, abinda sha'aninsa ya hankalta, wato asalinsa, an gane, lamarinsa shine ya hankalci abu. An gane abin da ake nufi kenan. Ba wai lallai sai a lokacin da aka yi amfani da ita gare shi cewa yana da hankali ba, a'a, a sha'aninsa, a asalinsa cewa ya hankalci abu shine abin da ake nufi. Shine wal muradu bil aqil huna, abin da ake nufi da al aqil anan, ma min sha'anihi an ya'qila, shine wanda yana daga sha'aninsa ya hankalta. An gane, asalinsa ya hankalta, haka shine asali. Yace walaysa al muradu diddal majnun, ya ce ba wai ana nufin kishiyar mara hankali ba, ba haka ake nufi ba a nan. Da ya ce ana amfani da man fil aqil, an gane, ba yana so ya ce ma al aqil a nan kishiyar mahaukaci ba, ba haka yake so ya ce ba. A'a, wanda asalinsa, sha'aninsa, lamarinsa shine zai hankalci abu. Wannan shine lamarin mutum, shine sha'anin mutum ya hankalci abu. Wannan shine. Kaga in wani bai hankalta ba, wannan kuma wani abu ne daban. Shi yasa ba yana so ne da ya ce wala fuzu man fi aqilin, yana so ya gaya ma cewa ba za ka yi amfani da man ga mahaukaci ba, ba haka yake so ya gaya ma ba. An gane, yana gaya ma wanda daga sha'aninsa yakan iya hankaltar abu, asalinsa kenan mutum. An gane? Sai ya ce wa ala haza, ya ce to akan wannan, ya ce law qulta, ya ce da zaka ce akrim man fil baiti min al majani, da zaka ce wa da wani akrim man, kaga yayi amfani da man, Akrim man fil baiti, karrama, girmama dukkanin wanda yake cikin gidan nan, minal majanin, na daga mahaukata. Yace sahha kalamuka, ya ce zancenka yayi daidai, ya inganta. Kaga kayi amfani da man ga mahaukata, amma kuma zancenka ya inganta, daidai ka faɗi. Saboda man ɗin ba yana so ne ya gaya ma wai a'a ai kishiyar mahaukaci yake so ya gaya ma ba, ba wannan yake so ya gaya ma ba. Kawai a'a, abin da yana daga sha'aninsa a al'ada shine ya hankalci abu. Kaga mutum, sha'anin mutum shine ya zamanto mai hankali, wannan shine asalin mutum. Da haka to ana amfani da man ɗin ga asalin mutum ɗin ba tare da lura ai wannan yanzu ba shi da hankali, don haka ba za a yi amfani da man tattare da shi ba. Ba haka yake so ya ce ba, kamar yadda ya faɗi. Ya ce wa ala haza, akan wannan, lauƙulta, da zaka ce akrim man fil baiti, ka kai amfani da man, akrim karrama man fil baiti, duk wanda yake cikin gidan nan, minal majanin, daga cikin mahaukata. Yace sahha kalamuka, zancenka ya inganta. Sai ce li annal majanina, ya ce saboda su mahaukata min sha'anihim an ya'qilu, yana daga sha'aninsu su hankalta. Wannan shine asalinsu, asalinsu su hankalta. An gane? Shi yasa aka yi amfani da man kuma ba su da hankali a wannan lokacin maganar. Sai ce idan, ya ce dan haka ihtirazu man alladhi laysa bi'aqil. An gane? Da haka wannan kenan akwai tsari, an gane, akwai katange man, an gane, alladhi laysa bi'aqil, na wannan wanda yake ba shi da hankali. An gane? Sai ya ce wallazi laysa bi'aqil yuqalu fihi ma. To da haka nan da ya ce ma cewa man ɗin nan da ya game ma bayani, sai ce to akwai ihtiraz, akwai tsare man wacce allazi laysa bi'aqil, ana tsare ta, ba a amfani da ita ga wanda yake ba mai hankali ba, ita ba a amfani da ita. Wanda yake ba mai hankali ba, a'a, wanda sha'aninsa baya iya hankaltar abu. An gane? An tsare amfani da man a cikin haƙƙinsa. Da Allah mun gane, mun gane. Sai yake cewa wallazi laysa bi'aqil, wanda yake ba shi da hankali, yuqalu fihi ma, ana faɗin ma ne game da shi. Kamar dabba zaka ce ma ne. An gane? Haka duk wani dabba bayan mutum ka ne masa amfani da ma ne. Shi yasa da ya ce man yayi ihtirazinta, ya taƙaice ta, ya fitar da duk wanda ba shi da hankali. Ita ana amfani ne da ita ga masu hankali kawai. Hakan ma kuma ga marasa hankali. Sai ce wa hadha fil ghalib, ya ce wannan fa da ake magana ana magana ne fil ghalib, cikin mafi yawa. Daman ƙa'ida tana tafiya ne alal aghlabiyya dama. An gane? Shi yasa An-Nadr shi daman ba a ƙiyasi a kansa. An gane? Shi An-Nadr ba a wannan a kansa, shi An-Nadr ba a ƙiyasi a kansa, ba a gina wannan, ba a gina ƙa'ida a kansa shi. Shi yasa idan ana magana ƙa'ida ana magana ghalib ne, ana maganar aglabiya ne. Wannan shine. Sai ce wa hadha fil ghalib, wannan da ake yi ma bayani cewa ana amfani da man lil aqil, ana amfani da ma li ghairil aqil, ya ce fil ghalib, wannan cikin galibi ne mafi yawa. Yace anna man lil aqil, cewa man mafi yawa ana amfani ne da ita lil aqil, ga mai hankali.
Wa ma, ita ma ma li ghairil aqil, ana amfani ne da ita galibi ga wanda ba shi da hankali. Yace wa ya'ti ahyanan bil aks, wani lokacin kuma yakan zo da kishiyar haka. Sai kaga kenan an yi amfani da man li ghairil aqil kuma, ko an yi amfani da ma lil aqil din kuma. An gane wannan? Daman na faɗi, yana gaya ma asali ne, yana gaya ma ƙa'ida ne. Yanda suke cewa li kulli qa'idatin istisna, kowace ƙa'ida tana da istisna'i. An gane? Sai yake ce ma ka ƙaulihi ta'ala, kamar faɗin Allah Maɗaukaki, fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i. Kaga Allah ya ce fankihu, ku auri ma, wannan lafazi ne na am. An gane? Amma za ka ga mun ce ma li ghairil aqil, nan kuma ya zo lil aqil. Siyaƙin ne ya nuna ma ƙaba lakum, sai Allah ce minan nisa'i. Kaga ma ɗin nan minan nisa'i. Kaga nan an yi amfani da ma amma lil aqil. Shi yasa sai ce wa ya'ti ahyanan bil aks. Wani lokacin yakan zo da akasin haka kuma. Sai ce ka qaulihi ta'ala, kamar faɗin Allah, fankihu ma qaba lakum minan nisa'i. Kaga ma ɗin nan an yi amfani da ita lil aqil, bayan kuma mun karanta ka'idar abin da suka faɗi cewa ma li ghairil aqil ce, amma gashi an yi amfani da ma lil aqil, fankihu ma qaba lakum minan nisa'i. Sai ce faja'at ma lil aqil, ya ce ma ta zo nan lil aqil, ga mai hankali. Yace wa ma huna, ma a nan bi ma'ana man, tana ɗaukan ma'anan man ne a nan wajen. An gane? Sai ce waƙa qaulihi ta'ala, hakan nan kamar faɗin Allah Maɗaukaki, faminhum man yamshi ala batnihi, faminhum man yamshi ala batnihi. Daga cikin su akwai wanda ke tafiya. Kaga man yamshi ala batnihi, kaga ai ba mutum ba ne. Allazi yamshi ala batnihi, kaga ai ba mutum ba ne. Kaga an yi amfani da man a nan, an gane, li ghairil aqil kuma. Shi yasa ya ce wa ta'ati ahyanan bil aks. Sai ya ce faja'at man, man ta zo a nan li ghairil aqili, ga wani mai hankali. Allah ya ce faminhum man yamshi ala batnihi, man yamshi, kaga man yamshi ala batnihi. Sai malam ya ce fa qauluna inna man lil aqil wa ma li ghairil aqil, ya ce faɗin mu cewa man ga mai hankali wa ma li ghairil aqil, ma ga mara hankali, ya ce haza bina'an alal ghalib. Kaga wannan in an gini ne akan galibi, daman ƙa'ida tajri alal aghlabiyya, wannan ma'arufun lada talaba, ɗalibai sun san wannan. Daman ƙa'ida in ka ji ana bayanin ƙa'ida, to an gina ta ne ko ana gina ta ne a alal aghlabiyya. An gane? Yace to faɗin mu cewa man lil aqil wa ma li ghairi al aqil, ya ce hadha bina'an alal ghalib, wannan gini ne akan galibi. Sai ce lakin, sai dai iza ta'ammalta, idan ka lura, wajadta annahu la budda min nuktatin lil khuruj an al asli. Yace lakin sai dai iza ta'ammalta, idan ka lura ka kula, wajadta, zaka samu, annahu la budda, cewa ba makawa dole ne, min nuktatin, dole ne a kawo mas'ala wacce take ɓoyayya, dan annuktatu kamar mas'ala daƙiƙa wacce take buƙatar tafakkuri. An gane? Shine annukta. An gane? Annuktatu shine almas'ala al-ilmiya al-khafifa. An gane? Allati tahtaju ila tafakkuri, shine annukta. Yace to nan da haka babu makawa dole a kawo wata mas'ala, an gane, wacce take ɓoyayya, lil khuruji anil asli, saboda fita daga asalin. Sai ce fala ta'ati ma, gashi zai yi bayani. Sai ce fala ta'ati ma, ma ba ta zuwa, lil aqili, Ga mai hankali illa li sababi, sai dai ga wani sababi. Sababi ne yake sawa ma ta zo lil aqili. An gane? Sai ce wala man, ita ma man ba ta zuwa li ghairi al aqili, ga wani mai hankali, illa li sababin, sai dai ga wani sababi. Yace wallahu a'lam, Allah ne masani. Wato wannan shine ka'idar da yake gaya mana, cewa in dai kaga an yi amfani da man li ghairi al-aqil, to an yi amfani ne da man li ghairi al-aqil saboda wani sababi. Haka in kaga an yi amfani da ma lil aqili, to an yi amfani da ma ne lil aqil saboda wani sababi. Amma in banda haka, asali shine anna man lil aqili wa ma li ghairi al-aqil. Wannan shine asali, shine ka'ida. In kaga an yi amfani da man, to ga abin da ba shi da hankali ne, a ga abin da yake da hankali ne. In kaga an yi amfani da ma, ga abin da yake ba shi da hankali ne. Wannan shine ka'ida. Sai malam ya ce wa qaulul muallifi, da kuma faɗin malamin. Zamu je baiti, wato zamu je cikon baitin na gaba, sannan mu shiga baiti wancan kuma. Sai ya ce wa lafzu ayyin fihima. Yace da ya ce wa lafzu ayyin fihima, ya ce ma'anahu, ma'anarsa, anna ayya, ya ce lallai ayyu ta'ati lil aqil, tana zuwa ga mai hankali, wa li ghairi al aqil, tana zuwa ga wanda ba shi da hankali. Shi yasa ya ce wa lafzu ayyin fihima, wa lafzu ayyin fihima, ay fil aqil wa fi ghairi al aqil kenan. Shine ayyu, duk ana amfani da ita a cikin su. To sai baiti na gaba ya ce summa qala, sa'an nan ya ce wa lafzu aina wa huwa lil makani kadha matal mawdu'u liz zamani. Yace wa lafzu aina wa huwa lil makani kaza matal mawdu'u liz zamani. Yace wa lafzu aina, da kuma lafazin aina, wannan yana kawo ma alfazul umum ne. Yace wa huwa lil makani, ita ma aina ana amfani ne da ita lil makani, an gane, ga guri. Idan aka ce aina, wato ana tambaya ne dangane da gurin da mai shi yake. Aina, an gane, dangane da gurin da mai shi yake. Aina, a ina, guri ake tambaya. Yace wa kaza, hakan nan mata, shi ma lafazin mata al-mawdu'u lizzamani, wanda an sanya shi ne, an gane, dan ai tambaya da shi dangane da lokaci. Mata ana amfani ne da ita ga lokaci, aina ana amfani ne da ita ga guri. Wannan ma ƙa'ida ce. Sai ce aina yustafhamu biha anil makani. Yace aina yustafhamu biha, ana tambaya ne da aina a anil makani, dangane da guri, aina. Wa mata, ita ma mata yustafhamu biha, ana amfani ne da ita anil zamani, dangane da lokaci. An gane, mata lokacin ake tambaya. Sai ce taqulu aina zaidun tas'alu an makanihi. Yace zaka ce aina zaidun, ina zaidu yake, tas'alu kana tambaya ne an makanihi, dangane da gurinsa, ina yake, a wani waje yake. An gane, ka kayi amfani da aina. Sai ce amma law qala, amma da mutum zai ce zaidun ja'a, zaidun ja'a, da mutum zai faɗi haka, faƙulta, sai kai kace aina huwa, ina yake? Yace ya'ani, wannan abin da yake nufi shine aina huwa minar rijal. An gane, aina huwa minar rijal. Sai ce fa aina huna bi ma'ana man. Yace wa yajuzu an takuna aina ala sabili tajawuzi lil makani. Yake cewa yanzu da wani zai ce zaidun ja'a, da wani zai ce zaidun ja'a, sai kai kace aina huwa, to wannan aina a nan bi ma'ana man kenan. An gane, aina nan bi ma'ana man, ai bi ma'ana aina huwa minar rijali, shi din yana ina cikin mutanen.
Kaga nan aina ta zo da ma'ana man. Sai ce fa aina huna bi ma'ana man, aina a nan da ma'anan man ne. Yace waya juzu, kuma zai yiwu an takuna aina, aina ta kasance ala sabilit tajawuzi lil makani, wato kamar ta kasance a bisa hanyar majazi ne. An gane? Lil makani, wato ga guri, wato kamar an yi amfani ne da wani lafazi ba a ma'anarsa na asali ba, ya zamanto majazi kenan. An gane? Sai malam ya ce qala annabi sallallahu alaihi wasallama lil jariya, manzo Allah sallama ya faɗi ga jariya, ga wannan baiwa, aina Allah, cewa ina Allah. Yace fastafahama an makanillah, sai manzon Allah yayi tambaya dangane da gurin da Allah yake. Faqalat, sai ita kuma tace fis sama'i, tace ai yana sama. Mu kula da kyau, manzo Allah ya ce mata aina Allah, ina Allah. Kaga aina, muna magana ne akan aina. Aina Allah, ina Allah yake, yanda malam kaga yi mana magana a can, ya ce wa lafzu aina wa huwa lil makani. An gane baitin kenan. Wa lafzu aina wa huwa lil makani, da lafazin aina wanda ana tambaya ne da shi dangane da guri. Sai manzon Allah ya ce wa waccan baiwa aina Allah, ya ce ina Allah. Sai ce fasta fahama, sai manzon Allah ya yi tambaya an makanillahi, dangane da guri na Allah. Faqalat, sai ta ce fi sama'i, sai ta ce yana sama. Malam ya ce wa qala ahlut tahrif, ma'abuta tawili masu canja wa Allah magana, sai suka ce inna qaulan nabiyyi, suka ce lallai faɗin annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya tambayi waccan baiwa aina Allah, ina Allah, yuridu bizalika aina mulkullahi, wai manzon Allah abin da yake tambaya shine ina mulkin Allah yake. Ba yana tambaya ba ne dangane da gurin da Allah yake, a yana tambaya ne dangane da ina mulkin Allah yake. Wannan masu tawili kenan. Sai malam ya ce wa hadha gharibun, ya ce wannan baƙon abu ne, an yas'ala ar-rasulu sallallahu alaihi wasallama aljariyata, ce wannan abu ne baƙo manzon Allah ya tambayi waccan baiwa cewa aina mulkullahi, cewa ina mulkin Allah yake. Taqulu, ita kuma ta ce fis sama'i, a sama. Sai malam ya ce wal ardu fi mulki man. To don haka idan ku masu tawili kun ce ai manzon Allah yana tambayar ta ne cewa ina mulkin Allah yake, tunda kun canja wa manzon Allah magana saboda kada a ce Allah yana sama a ɓata muku aƙida, kuka murɗa hadisin, kuka yi tawilinsa, kuka ce ai abin da manzon Allah yake tambayar ta shine ina mulkin Allah yake, kuma sai ita ta ba da amsa cewa fi sama, cewa yana sama, mulkin Allah kenan yana sama. In kun ce ma'anar tambayan manzon Allah shine aina mulkullahi, ina mulkin Allah yake, shine aina Allah da manzon Allah yake, kuma tace fi sama'i, to wal ardu, ƙasa kuma fi mulki man, a mulkin wa take? To kaga mai hankali zai ga a ta yaya manzon Allah zai yi tambaya in haka ne yadda kuke faɗi masu ta'awili, to ta yaya manzon Allah zai yi tambaya ga baiwa wai yana nufin ina mulkin Allah yake, wai ta ce yana sama, kuma manzon Allah ya tabbatar da ita a haka, to ƙasa mulkin waye? Kuma bayan zaka ga ayoyi cewa suke walillahi mulku samawati wal ard, mulkin sammai da ƙasai ga Allah yake shi kaɗai. To ta yaya za a karɓi wannan tawilin da kuke canja wa manzon Allah magana cewa aina Allah da ya gaya waccan jariya abin da manzon Allah yake nufi aina mulkullahi, ina mulkin Allah yake, kuma ta ce fi sama, Kuma manzon Allah ya ce a ‘yanta ta mumina ce, ai bata ba da amsa ba kenan. Kuma yaya manzon Allah zai yi wannan tambayar? Ai ba zai yiwu ba. Ko kai in dai ka san abin da kake ba za ka iya wannan tambayar ba. Ballantana ku danganta wa manzon Allah wannan tambayar, sa'annan kuma ta ba da amsa, ko ku ba za ku karɓi amsar da ta bayar ba, sannan kuma ku ce manzon Allah ya tabbatar da ita akan wannan abu. Kaga ai ba zai yiwu ba. Shi yasa waɗanda suke ta'awili wa irin waɗannan hadisan suna faɗawa cikin hatsari ne ba su sani ba. Cewa ai aina Allah da manzon Allah ya gaya waccan baiwa, wai ai manzon Allah yana nufin aina mulkullahi, ina mulkin Allah yake, sai ta ce fis sama, to ƙasa mulkin waye? Kuma manzon Allah ya tabbatar da ita aka, kuma gashi Allah yana gaya mana walillahi mulku samawati wal ard. Allah ya haɗa sammai da ƙasan ya ce duk mulkin Allah ne. Kaga shi yasa zaka ga wa'annan gurin su yi ta'awili sai su faɗa jeji su shiga cikin hatsari ba su sani ba. Da sun bashi yanda Larabawa suka bashi, manzon Allah balarabe ne, da larabci yake magana, ga kuma asalin abin da ake tambaya dangane da aina. Shine malam da yake gaya mana wa lafzu aina wa huwa lil makani kaza matal mawdu'u liz zamani. An gane? Sai malam ya ce kaza mata, ya ce hakan nan mata al mawdu'u liz zamani, wacce aka sanya ta dan ai tambaya da ita dangane da wannan zamani, lokaci. Sai ya ce wa mata, malam ya ce mata ismu istifhamin, ismu istifhamin ya ce suna ne na istifhami. Yace wa ta'ati, kuma tana zuwa matsayin ismu shartin, tana zuwa wato a ma'anar ismu shartin. An gane? Can ya gaya ma asali ne, ya ce kuma tana zuwa akan ismu shartin, amma ismu istifhamin shine abin da aka sani na asali kenan. Sai ya ce wahiya lizzamani, ita kuma ana tambaya ne da ita dangane da zamani, lokaci. Sai ce taqulu, kamar zaka ce mata ya'ati zaidun, mata ya'ati zaidun, yaushe ne Zaidu zai zo? Fa yuqalu, sai a baka amsa a ce gadan. Kaga lokaci kake tambaya, gadan gobe. Kaga mata shine malam ya ce kaza kaza mata al-mawdu'u lizamani, hakan nan mata wacce aka sanya ta ana tambaya da ita dangane da lokaci. Sai malam ya ce fal jawabu yadullu ala zamani, amsar da aka bayar da aka yi tambaya mata ya'ati zaidun aka ce gadan, to wannan amsan yadullu yana nuni ne ala zamanin akan lokaci. Sai ce wa qala rajulun lin nabi sallallahu alaihi wasallama, wani mutum ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallama mata sa'a, yaushe ne tashin alkiyama? Malam ya ce yas'alu, yana tambaya ne an zamaniha, dangane da lokacin tashin alkiyama din. Kaga shine kaza matal mawdu'u lizamani. Faqala, sai manzon Allah ya ce iza duyya'atil amanatu fantadhir as-sa'a, ya ce idan aka tozarta amana to ka jira tashin alqiyama. Walam yaqul, manzon Allah bai ce ba zaka waqtuha, bai ce ai wannan shine lokacinta ba, bal qala, bari dai manzon Allah ya ce intazirha, ya'ani hiya qariba, yana nufin cewa a kusa take. An gane? To kaga saboda wato aina kamar yadda kaga mun kawo ne tun daga man da ma, sa'annan da aina da mata. Kaga waɗannan duk da kake kallon su suna daga cikin al-alfazul umum, suna daga cikin al-alfazul umum. Sai malam ya ce idan, ya ce dan haka al-asma'ul mubhama min alfazul umumi, al-asma'ul mubhama, sunaye Waɗanda suke ba a ayyana su ba, waɗanda suke mubahama. An gane? Wato an ba su ne ba a ayyana ba. Yace min alfazil umumi, suna daga cikin alfazul umum. Dole ne mutum in zai karanci usulul fiqh ya san wannan, saboda dole sai ya san maratibud dilala, sa'an nan ma har zai iya shiga ko ya faɗi wani abu dangane da hadisi ko aya. Sai ya ce wa zalika, ya ce hakan nan yana daga cikin al-asma'ul mubahama. Sai ya ce ka asma'i sharti wa asma'il istifhami wa asma'il mawsula. Yace ka asma'i sharti suna daga cikin al-asma'ul mubahama, wa asma'ul istifham, asma'ul istifham su ma suna daga cikin al-asma'ul mubahama, wal asma'il mawsula. Yace hakan nan al-asma'ul mawsula suna daga cikin al-asma'ul mubahama. Wayannan duk suna daga cikin alfazul umum. Sai malam ya ce fa asma'u sharti mislu, asma'u sharti kaman misalin faɗin Allah, man ya'mal su'an yujza bihi. An gane? Man ya'mal su'an yujza bihi. Kaga wannan man tana daga cikin yanda nan muka faɗi al-asma'ul mubahama, kuma wannan ismu shart ne. An gane? Kaga man ya'mal su'an yujza bihi, duk wanda ya aikata mummuna za a sakanta masa da shi, kowa ya shiga ciki. Man ya'mal su'an yujza bihi, kaga akwai fi'il sharti, akwai kuma jawabu sharti. Shi yasa yujza bihi zaka ga an yi hazfu harfil illa, wanda shine alamar sukun din. An gane? Shine alamar sukun din. Jawabu sharti dama hakan yakan zo, haka fi'il sharti dama man ya'mal, kaga shi yasa aka ce yujza bihi, kaga yujza, amma sai aka ce yujza bihi, aka yi hazfu harfil illa, wanda alama ne na sukun ɗinsa. Kaga sai ya ce wa hadhihi lil aqil, ya ce wannan ga aqil ne, ga mai hankali ne. Sai ya kawo ta ayar wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Kaga wa ma taf'alu, kaga ai taf'aluna ne. Kaga wannan fi'il shart din, wannan taf'aluna ne, sai aka yi hazfu na nunun wanda alama ne na sukuni. An gane? Kaga alama ne na sukuni. Kaga wa ma taf'alu, kaga taf'aluna ne, amma da yake ma ash-shartiyya ce za ta yi aikin ta, so sai aka yi hazfu na nunun, wannan shine alamar sukun. Wa ma taf'alu min khairi ya'lamuhu Allah, kaga ya'lamuhu Allah, kaga ya'lam, kaga wannan shine jawabin sharti. Sai ce wa hazihi li ghairi al-aqil, wannan kuma ga wani mai hankali ne. An gane? Wa ma taf'alu, kaga min al-a'mali. An gane wannan? Kaga ma li ghairi al-aqil, kaga wa ma taf'alu, duk abin da kuka aikata ko menene, wa ma taf'alu ko menene, saboda ma tana daga cikin alfazul umumi. Wa ma taf'alu, duk abin da kuka aikata, min khairin, na wani alkhairi, kaga sai ya zo bitankiri, min khairin, komai kankantarsa, ya'lamuhu Allah, to Allah yana sane da shi. Malam sai ya ce wa da kuma faɗin Allah, ayyamma tad'u falahul asma'ul husna, ayyamma tad'u falahul asma'ul husna. Sai malam ya ce wa ayyuhuna, da nan ayar da muka karanta, ayyamma tad'u, Sai ce wa ayyu huna, ayyu a nan lil alimi wa laysat lil aqili. An gane? Lil alimi zaka ce nan ayyu lil alimi ga masani ne. An gane? Ga masani ne. Wa laysat lil aqili, ba wai ga mai hankali ba ne. Daman ai ya ce mana wa lafzu ayyin fihima. Kaga bayan ya kawo ya ce wa lafzu man fi aqilin wa lafzu ma fi ghairihi wa lafzu ayyin fihima. To kaga nan yana magana sai ya ce ayyu a nan lil alim ne, ga masani ne, wa laysat lil aqil, ba a cewa lil aqil. Saboda me ya ce? Li anna Allah mawsufun bil ilmi, saboda Allah ana siffanta shi ne da ilimi. Wala yusafu bil aqli, ba a siffanta Allah da hankali. Ba ka cewa Allah yana da ka faɗi hankali, ba a haka, saboda ba a siffanta Allah da hankali. An gane? Saboda Allah ba mutum ba ne, kai ake siffantawa da hankali. Shi yasa ya ce ma nan ayyu a nan lil alimi ne. An gane? Ba za ka ce lil aqil ba. An gane? Sai ce wa asma'ul istifhami, wa asma'ul istifhami ya ce kullu halil umumi, dukkanin asma'ul istifham dukkanin su lil umumi, ana amfani ne da su lil umum, ga umumi, shine kowanne ya shiga ciki, ya gama kowa. Kuma yanda muka faɗi wannan shine asali. Al-aslu fil am ay yabqa ala umumihi hatta yarida dalilu takhsisi. Asali cikin am ya wanzu ya ci gaba akan asalinsa sai an samu dalili da zai khassase. To shi yasa ya ce ma wa asma'ul istifhami kulluha lil umumi. Asma'ul istifham dukkanin su lil umum, ga umumi ne ake amfani da su. Sai ya ce mislu qawlina, kamar misalin faɗin mu, man yaqumu, ya ce fa iza qama ayyu wahidin sahha. Kamar yanzu ka zo ka yi tambaya ka ce man yaqumu, waye zai tashi? Ai baka ayyana ba, ka yi tambaya waye zai tashi. Yace fa iza qama ayyu wahidin sahha, duk wanda ya miƙe to yayi daidai. Saboda da ka zo ka yi amfani da man ismul istifham, kowa ya shiga ciki. Shine faɗin malam wa asma'ul istifhami kullu halil umumi. Da kace man yaqumu, waye zai tashi, kaga man ismul istifham ce. To dan haka duk wanda ya tashi yayi daidai, saboda ai baka khassase wani ba talafazinka. Kaga shi yasa ake lura da dalalatul alfaz. Dalalatul alfaz yana da matukan muhimmanci cikin ilimin usulul fiqh. An gane? Sai malam kuma a gaba ya ce wal asma'ul mawsula, ita ma al asma'ul mawsula kulluha lil umum, dukkaninta ita ma ana amfani ne da ita ga umumi, kowa ya shiga ciki. Ita kuma za a faɗi me yasa aka sa al-ismul mawsul, me yasa aka sa shi a cikin alfazul umum. Malam zai yi bayani, saboda ai shi ismul mausul ai baka cewa ga shi da wanda ake, dole sai ya buƙaci sila. Sila ce za ta ƙara ayyana dawa ake, amma shi karan kansa mubahami ne, shi karan kansa mubaham ne. Shi yasa yake da buƙatuwa zuwa ga sila ismul mausul, shi yasa aka sa shi a cikin al-asma'ul mubahama, wanda kuma duk yana daga cikin alfazul umum. An gane? Shi yasa ya ce wal asma'ul mausula, ita ma al asma'ul mausula dukkanin su irin su akwai khassa akwai amma. An gane?
Gaskiya ne, na ji ana babu sound, babu sound na gani. Naji ana babu sound, ku yi haƙuri da Allah. Naji ana babu sound. Naji ana babu sound, ku yi haƙuri. Mun gane? To daga inda muka tsaya bayan malam ya kawo mana nan, ku ɗan tsaya da Allah. Kai, kada wanda ya ƙara yi wa nan. Duk wanda ya yi nan in na ji muryarka, in ma kana nan na ji muryarka sai na zo na zane ka. Je ka zauna kai ma. Ba sauti a yanzu ana ji? Yanzu ana jin sautin? To can baya abin da muka faɗi muka ce yawa yayi yanzu. Abin da muka faɗi a baya cikin shafi na 107, wa asma'ul istifhami kulluha lil umum. Mun yi wannan, ina jin an ji wannan ko? An ji wannan. Kamar misalin ka ce man yaqumu, kaga man ismul istifham ne. Man yaqumu, waye zai miƙe? Kaga baka ayyana wani ba. Da haka to duk wanda ya miƙe yayi daidai. Man yaqumu, waye zai miƙe? Sai wani ya miƙe, yayi daidai. Sai nan kuma malam ya ƙare mana bayani, ya ce wal asma'ul mausula, ita ma al asma'ul mausula kulluha lil umum, dukkaninsu su ma lil umumi, ana amfani ne da su lil umum, ga umumi. Sai ce mislu qawlihi ta'ala, kamar misalin faɗin Allah, wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Kaga allazi mufrad ne kuma mubtada ne, khabar din shine ulaika kuma jam'i ne. To kaga nan yanda muka yi bayani cewa ismul mausul yana daga cikin alfazul umum, da aka kaga in ka zo wallazi ja'a bisidqi wa saddaqa bihi ulaika, duk kowaye, duk waɗanda suka zo, an gane, duk wanda kowaye, allazi ja'a bisidqi, kaga wallazi ja'a bisidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Yace allazi mufradun mubtada'un, ya ce allazi mubtada ne, an gane, kuma mufrad ne, guda ɗaya ne. Wal khabar, shi kuma khabar ɗin ula'ika shine ula'ika, wa huwa jam'un, kuma shi jam'i ne. Sai ce fadalla zalika, hakan sai yayi nuni ala annal asma'al mawsulata kullaha, cewa dukkanin al asma'ul mawsula baki ɗayanta, hatta al mufrad, hal mufrad shi ma lil umum, ana amfani ne da shi lil umum, ga kowa, kowa ya shiga ciki. Sai malam ya ce wa zakara al muallifu khamsata amsilatin hiya, sai malam ya ba da misalai guda biyar, gashi zai kawo. Yace man lil aqil, ma li ghairi al aqil. Man ana amfani ne da ita lil aqil, ga mai hankali. Na ce ga mai hankali, ai ma min sha'anihi an ya'qila, asali kenan, abin wanda sha'aninsa shine ya hankalta. Amma ko da ka yi amfani da man ga mahaukaci to ka yi daidai, saboda ai shi mahaukaci ya zo ne khilaful asli, an gane, ya zo ne khilaful asli, amma asali a mutum shine hankali, an gane. To da ba yana nufin cewa lil aqil kishiyar mara hankali ba, ba haka yake nufi ba, duk mun yi bayani a baya. Sai malam ya ce man lil aqil, akwai man ana amfani ne da ita lil aqil, ma li ghairi al aqil ana amfani da ma li ghairi al aqil ga wanda ba shi da hankali. Ayyu, shi ma ayyu ana amfani da ayyu lil aqil wa ghairihi, ga mai hankali ga mara hankali.
An gane? Sai malam ya ce wa hadhihi salasatu, ya ce wa'annan guda uku takunu shartiyatan aw istifhamiyatan aw mawsulatan. Sai ya ce suna kasancewa wa'annan guda uku. An gane? Kaga man da ma da ayyu sukan iya kasancewa shartiyya, sukan iya kasancewa istifhamiyya, sukan iya kasancewa mausula. An gane? Sai na huɗu ya ce aina. Malam ya zo da aina lil makani. Ana tambaya ne da ita lil makani dangane da guri. Kamar yadda ya kawo hadisi, manzo Allah ya ce da jariya aina Allah, ina Allah yake? Bi ma'ana yas'alu an makanihi, an makanillah, yana tambaya dangane da gurin da Allah yake. An gane? Sai malam ya ce mata lizzamani. Hakan nan ita ma mata ana amfani ne da ita lizzamani dangane da lokaci. Kamar yadda wani ya tambayi manzon Allah mata sa'a. Kaga lokaci yake tambaya, wani lokaci ne tashin alkiyama? Saboda mata ana tambaya ne da ita dangane da lokaci. Sai malam ya ce wa hadhani lismani, ya ce wayannan sunayen guda biyu ya atiyani lisharti aw istifhami. Ya atiyani suna zuwa lisharti, aina da mata kenan, lisharti aw istifham, suna zuwa ga sharadi ko kuma istifhami, aina da mata. Sai ya ce wa qaulul muallif, ya ce da faɗin malamin, ya ce wa lafzu lafin nakirati thumma ma fi lafzi man ata biha mustafhima. Yace wa lafzu la, da lafazin la fin nakirati cikin siyaƙin nakira, ko kuma fin nakirati cikin da aka yi amfani da la nakira ke biyo baya. Yace thumma ma, sannan ma fi lafzi man ata biha mustafhima, cikin lafazin wanda yake zuwa da ita yana mai tambaya. Sai ya ce fa qawluhu, faɗin malamin da ya ce wa lafzu ma a wa lafzu lafin nakirati, da ya faɗa haka ya ce atabil misali, ya zo da misali, li'anna la, saboda ita la linnafi, harfin nafi ne, ana amfani ne da ita don korewa. An gane la. Yace wan nakirati, da kuma ya ce fin nakirati din, ya ce huwal manfi, shine abin da aka kore. An gane? Huwal manfi shine abin da aka kore. Yace wa ala haza, akan wannan, ya ce fa kullu nakiratin dakhalaha an-nafyu fa hiya lil umumi. Kaga ya ba da ka'ida a nan, shine wa lafzu lafin nakirati. To da ya faɗa haka, to ga wata ƙa'ida, wa ala haza, akan wannan, fa kullu nakiratin, dukkanin wani nakira. Idan an ce nakira, in ba da misali mai wannan shine abin da ba a sa masa alifin da lamun ba, bai shi a haka don mai saurin fahimta. An gane? Abin da ba a sa masa ma'arifa ba, an gane, shine annakira. To sai ya ce fa kullu nakiratin, dukkanin wata nakira da khalaha nafiyu, da korewa ya shige ta, fahiya lil umumi. To wannan siyakin in ka wannan zaka ce umumi akai, an hada da kowa, kowa ya shiga ciki, da haka baka da iko ka zo ka cire wani a ciki. An gane? Sai yake cewa wali hadha qala al ulama'u, ya ce saboda wannan ne ma malima suka ce annakiratu ba'da an-nafyi lil umumi, annakiratu ba'da an-nafyi lil umumi. Annakiratu, nakira in ya zo ba'da nafi, bayan an kore, sai kuma ga nakira ya zo lil umum, to wannan ga umumi ne, komai kowa ya shiga ciki. An gane? Yana gaya mana abin da za a samu Alfazul umuma a ciki, ko hanyar da za a samu umumi a ciki. Sai ce misalu zalika, ya ce misalin haka ƙauluka faɗinka, la ahada fil masjidi, la ahada fil masjidi. Kaga la annafiya ce, ahada kaga na kira ne, la ahada, la ahada fil masjidi, babu kowa cikin masallaci, ka kora kowa. Ga la annafiya, sa'annan ga ahada na kira ne, to kuma annakiratu ba'da nafi lil umumi, annakiratu ba'da nafi lil umumi, wannan ƙa'ida ce. La ahada fil masjidi, ba kowa cikin masallaci, ka kora kowa. Sai ya ce to fa kullu nakiratin fi siyaqin nafi fa hiya lil umumi, fa kullu nakiratin fi siyaqin nafi fa hiya lil umum, ko an nakiratu fi siyaqin nafi ta'ummu ko tufidul umum, an gane, ko lil umum. Da haka to dukkanin wani nakira bayan korewa to lil umum, ga umumi ne. Duk yana daga cikin abin da ake gane wannan umumi a ciki. Sai ce wa qawluhu, da faɗin malam, thumma ma fi lafzi man ata biha mustafihima. Yace ya'ani malam yana nufin annama, cewa ma idza kana istifhamiyya, idan ta kasance istifhamiyya ma kenan an yi tambaya ne da ita, ya ce fa innaha tufidul umuma, ita ma tana fa'idantar da umumi. Sai ya ce wa misalu zalika qawluhu ta'ala, misalin haka kamar faɗin Allah Maɗaukaki, ma za ajabtumul mursali, ma an gane, ma za ajabtumul mursalina. Kaga wannan ma istifhamiya ce, ma za ajabtumul mursalina. Sai malam ya ce shafi na gaba, wanda ina so ne in samu gurin tsayawa na tsaya, shafi na 108, malam ya ce idan al-khulasatu, ya ce in ka taƙaita ka yi summarize ɗin abin, ya ce min kalamil mu'allifi, abin da za a taƙaita ko taƙaitaccen abu daga cikin zancen mawallafin shine anna al'amma, cewa lalle am arba'atu anwa'in, nau'i ne guda huɗu, am nau'i ne guda huɗu. Al-awwal, nau'i na farko, al-jam'ul mu'arrafu bi al, al-jam'u al-mu'arrafu bi al, jam'i wanda aka arrafa shi aka sa masa alifin wallam, ko aka sa masa lamun, ko aka sa masa alif wallam, duk ana faɗi, ko aka sa masa al, ɗaya kenan. Sannan kuma asani na biyu, al-mufradul mu'arrafu bi al, shi ma al-mufrad al-mu'arraf bi al, shi ma wannan nau'i ne na umumi, kamar yadda Imamu Sa'idi ke faɗi cikin ƙawa'id nasa cewa wa al tufidul kulla fil umumi fil jam'i wal ifradi kal alimi. Kaga wa al tufidul kulla fil umumi, sai ce fil jam'i wal ifradi kal alimi. To kaga wannan nabi kenan. Sai ce wa yushtaratu alla takuna al lil ahadi. Kaga amma ana sharɗantawa al ɗin nan da aka sa cikin jam'i ko cikin mufrad kada ta kasance lil ahad, an gane, lil ahad al huduri ko lil ahad al zihni, kamar yadda ai mun kawo amsila, kama arsalna ila fir'auna rasula fa'asa fir'aunur rasula, fa'asa fir'aunur rasula. Kaga wannan ba wannan ake nufi ba. Sai ce auli bayanil haqiqa. Sa'annan sharaɗi ne al ɗin kada ta kasance li bayanil haqiqa, kamar yadda Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Kaga ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, ko kuma ba wannan ba, ko ka ce kamar ar-rajulu khairun min al-mar'ati, ar-rajulu Khairun min al mar'ati. Kaga wannan ar-rajulu ɗin nan wato li bayanil haqiqa ne. An gane? Li bayanil haqiqa ne. An gane? Ko ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Ko ar-rajulu khairun min al-mar'ati. Wannan al ɗin da ka gani ba wai al ce al-istighraqiyya ba wacce muke magana akai, wacce tufidul umum, ba ita bace. Shi yasa zaka gani da kace ar-rajulu khairun min al-mar'ati ba shi ke nuna cewa kowane namiji ya fi mace ba. Kaga wannan kana magana jinsi ne. An gane? Shumul. An gane? Bi'tibari shumul. An gane? Amma ba wai kana nufin cewa kowane namiji ya fi mace. A wannan ba haka ba ne, kakan iya samun mace wacce kuma tafi namiji. Wannan kenan. Sai ce as-salisu, na uku, bayan aljam'ul mu'arraf bi al ko al-mufrad al-mu'arraf bi al, ko kuma na uku shine al-asma'ul mubahama. Al-asma'ul mubahama ita ma lil umumi shine sai ya kawo ya ce wa yadkhulu tahtaha thalathatu anwa, nau'i uku suna shiga ƙarƙashin al-asma'ul mubahama. Na ɗaya asma'u sharuɗi suna ƙarƙashin al-asma'ul mubahama, wacce ita ma al-asma'ul mubahama su ma lil umumi. To a cikin a ƙarƙashin su akwai asma'u sharuɗi, na ɗaya kenan. Akwai asma'ul istifham, na biyu kenan. Akwai al-asma'ul mausula, wannan kenan. Kaga na uku kenan. Sai arrabi'u, na huɗu shine annakiratu fi siyaqin nafi. Annakiratu fi siyaqin nafi, annakiratu fi siyaqin nafi. Ina ganin wannan ne inna malam ya ce idan al-khulasatu min qawli al-muallif anna al-'am arba'atu anwa'in. Al-awwal al-jam'u al-mu'arrab bi al, الثاني المفرد المعرب بال, sannan ya ce as-salis al-asma'ul mubahama, wanda a ƙarƙashin ta ne akwai asma'ul sharti, akwai asma'ul istifham, akwai al-asma'ul mawsula. Sa'annan na huɗu an-nakiratu fi siyaqin nafi. Wannan shine khulasa na karatun da zami insha Allah. Idan Allah ya kai mu gobe za mu tashi thumma al-umumu ubtilat da'awahu fil fi'li bal wa ma jara majrahu insha Allah. Duk abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada. Wannan ita ce halka ta 35 insha Allah, sai kuma zama na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wa barakatu. Na'am dakta. Na'am.
Allah saka ya
Amin, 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 amin.
Yau ba tambaya bana.
To Allah ya saka da alkhairi. Amin. Assalamu alaikum.
Amin da ya